Tambaya ta gaba take cewa akwai aya da tafi kowace aya tsayi a cikin Alƙur'ani, wace aya ce?
Ya ayyuhal ladzina amanu.
Na'am.
Ita ce.
Ai suna da yawa ayyuhal ladzina.
Ita ce tafi kowa tsayi.
Eh, wacce daga ciki? Baka ji ana cewa kowane allazi da nasa amanu ba?
Eh.
Wani yana da kafaru?
Ya ayyuhal ladzina Eh.
amanu. Ya ayyuhal ladzina amanu.
Eh, tafi kowace tsayi.
Eh, ya ayyuhal ladzina amanu wacce daga ciki? Ai suna da yawa.
Ya ayyuhal ladzina.
Akwai ku anfusakum.
Ba ita ba.
Akwai la tulhikum amwalukum.
Yawwa, ita.
Ita ce tafi kowace.
Ya wala.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ita ce kowace aya sai cikin Qur'ani, kuma tana cikin suratul Baqara. Akwai aya da tafi kowace aya tsayi a cikin Alqur'ani, wace aya ce?
Suratul Tauba.
Aya ba sura ba.
Ok, aya wadda tafi tsawo.
Tafi duk ragowar ayoyi tsayi.
Ok, Suratul Ma'i.
Ma'ida.
Eh.
Ka tabbata?
Na'am.
Anya.
Na'am.
Aya ba sura ba fa.
Ok, aya ba sura ba.
Sura ita ce daga farko zuwa ƙarshen ta ta ƙunshi ayoyi.
Suratul
To amma akwai aya ɗaya wacce in ka karanta sai ka yi rabin shafi baka ma gama ta ba.
Ita ce Suratul Kahfi.
Anya.
Ok.
Suratul Daini ake ce mata.
Suratul Daini ko?
A cikin Suratul Baqara take. Ayatul Daini a cikin Suratul Baqara.
Na'am.
A cikin Alƙur'ani wace aya ce?
To, nan kuma an zo a cikin ayoyin da suka fi kowanne tsawo a Alƙur'ani.
Ayan Yawwa.
Na san dai akwai wata ba'u mata tilisiya ɗin.
Ala mulki Sulaimana.
Yawwa.
To ba ita bace.
To za ka iya bani amsar, na baka gari.
A sai mun yi jinga.
A ni to jingar ta nawa ce? Ina jira.
Eh, ai kare da kuɗinsa.
Sai ya sha laula.
Kwarai da gaske.
To yanzu ina jira, ya za a yi jingar?
Sai na faɗa ta kwana.
To.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Akwai aya da tafi kowace aya tsayi cikin Alƙur'ani, wace aya ce?
Sabbi.
Sabbi ita ce tafi kowace aya tsayi cikin Ƙur'ani?
Amma.
Wace aya ce tafi kowace aya tsayi cikin Ƙur'ani?
A cikin Suratul Baqara take, aya ta ƙarshen shafin Baqara. Ya ayyuhal ladina amanu idana, ba zan riƙe ayar ba.
Kusa dai da ƙarshe.
Kusa dai ina jin daga Eh, daga ita ce dai, amma ba zan riƙe ayar ba gaskiya.
Shafi na kusa da na ƙarshe. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ka lashe amsar tambayoyi, saura ɗan kaɗan kawai. Amma tare da haka tashar Africa TV 3 ta ga dacewa ta baka babban kundi don ya tallafe ka gurin ƙara sanin hukunce-hukunce da ilmumuka na Alƙur'ani mai girma. Aya ce tafi kowace aya tsayi a cikin Alƙur'ani mai girma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu.
Masha Allah. Masha Allah, Malam Muhammad Shu'aibu, ka amsa tambayoyi yadda ya kamata. Da wannan tashar Africa TV 3 ta baka kyautar babban kundi, wato kadimi littafin Allah, domin ya ƙara tsare maka abubuwan da ka sani game da shi da kuma tallafa ma wa'yansu. Wace aya ce tafi kowace aya tsayi cikin Ƙur'ani?
Ayatul Daini ce, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu.
Malam Muhammad Shu'aib, da wannan gwalagwalan amsoshin naka, tashar Africa TV 3 ta baka kyautar Alƙur'ani mai girma domin ya ƙara ƙarfafa ka gurin tsare hukunce-hukuncensa da ilmummukansa.
Na gode, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha mai albarka.
Wace aya ce tafi kowace aya tsayi cikin Ƙur'ani?
Aya ce ta biyu daga ƙarshen Suratul Baqara. Aya ta shafi ta biyu. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tanadaytum ko?
Za ta dayantum.
Na'am, za ta.
To amma daidai da haka tashar Africa TV 3 za ta baka kyautar Alƙur'ani domin ya tallafe ka, ya ƙara maka ƙwarin gwiwa wurin sanin hukunce-hukunce da ƙa'idojinsa.
Na'am, to ina godiya da Africa TV da ta iya ba mu wannan Kur'anin domin mu ci gaba da ƙwazo akan karatun Alƙur'ani.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.